الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1443 daidai, wanda ya zo daidai da 25 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center, don ci gaba da fassara wasu ayoyi da suke cikin sura mai albarka, Suratul Furqan, wanda muka ce duk bayin da suka siffantu da wannan siffofi na bayin Allah Maɗaukakin sarki masu rahama, mai rahama, insha Allahu za su samu tarbiyya mai kyau kuma za su samu zaman lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Kafin mu fara akwai tambayoyi. Tambaya ta farko, mai tambaya yake ce, assalamu alaikum malam, ga tambaya na kamar haka. Malam, ni ne na ƙara aure, sai na samu jarabawa a kasuwa na, sai babana ya ce ai ƙara auren da na yi ne, don haka sai dai na saki wannan matar, sai dai in na sake ta kuɗi na zai dawo. To malam, menene shawara? To na farko dai a wannan kuskure ne, yana cikin babi na tauhidi, camfi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisai ingantattu ya haramta camfi. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mana camfi. Da yawa daga cikin annabawa, mu ɗauki misalin Annabi Musa. Lokacin Annabi Musa da suka a Banu Isra'il suka ƙi imani da shi, an musu annoba daban-daban, an jarabce su da kwaɗi, an jarabce su da ƙwarƙwata, an jarabce su da ambaliya na jini. In suka zo sai su yi camfi, sai su ce saboda abin da Annabi Musa yake faɗa ne, Annabi Musa ne yake aibanta allolinsu, shi yasa Allah yake musu jarabawa. Saboda yana cewa ka abauta magunki, shi yasa wannan ne yake janyowa sai a kawo bala'i. To amma in suka rasa yadda za su yi kuma sai su dawo wurin Annabi Musa, sai su ce to mun yadda ka roki ubangijin nan naka ya yaye mana, za mu imani. In aka yaye musu wannan abun sai su ki imani, sai Allah ya ƙara jaraba su da wani abu. To canfi haramun ne a cikin addinin musulunci, yana shiga cikin babi na tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa babu canfi. Canfi shine mutum ya ce, misali a ce duk sanda ka fito sai a gaya maka, a ce duk ran da zaka je kasuwa, idan ka fito ka haɗu da jinsin mutum iri kaza da kaza da kaza, to ka koma babu albarka. A ranar ba za ka ce ba riba ba kasuwa. Ko kuma kana fitowa ka haɗu da mace, to a ranar ba kasuwa ko ba riba. Ko kana haɗuwa da mutum nau'i kaza babu riba. To wannan canfi ne, addinin musulunci ya hana shi. Addinin musulunci ya haramta yin canfi. Duk wanda yake canfi, a canfi zai shiga cikin tauhidinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana. Shi yasa kada mutum ya canfi da wata mace ya ce ya aure ta ne shi yasa ya talauce. Kaga yanzu ya ɗauko wani haƙƙi ne na Allah Maɗaukakin sarki na rububiyya ya rataya ma ɗan adam. Jiya mun yi bayani akan shirka ko? Daga cikin bayin Allah mai rahama su ne wanda la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Yanzu idan ya ce saboda ya auro ta ne shi yasa ya talauce, to waye yake azurtawa, waye yake talautawa? Allah Maɗaukakin sarki ne. Wannan aiki ne na Allah Maɗaukakin sarki. Dan haka wannan kuskure ne mai girma, kuskure ne mai girma. Cewa a rabu da ita ɗin, in aka rabu da ita kuɗin shi zai dawo, kaga wannan an shiga hurumi na Allah Maɗaukakin sarki, domin babu wanda ya san gaibu sai Allah Maɗaukakin sarki. Dan haka wannan kuskure ne mai girma, ya kamata mu nisanci canfi. Wanda duk littafin da yake magana akan tauhidi, zaka ga sai an yi mana babi da yake magana akan addiyara, shine canfi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Da shawara sai ka lallaba mahaifinka a hankali, ka fahimtar da shi abin da ya dace. Kar ka mishi tawaye, ka fahimtar da shi ya fahimci menene daidai. Wallahu ta'ala a'lam.
Sai wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, Allah ya karɓa mana ibadat, amin. Tambaya ta shine, lokacin da mutum ya karanta Alƙur'ani akwai wurare na sujuda, shin wace addu'a ya kamata ko me ake cewa yayin sujud? To, hadisi ya tabbata na Imamu Tirmidhi da Imamu Ahmad da Imamu Hakim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da in an yi wannan sujadar ana cewa sajada wajahi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan ita ce addu'an da ake in aka zo, ana kiranta sujudut tilawa. Wurare guda 14 ne ko kuma guda 15 a cikin Alkur'ani, wanda in aka karanta ayoyin ana so a yi ma Allah maɗaukakin sarki sujada, to in aka yi sujadar wannan ake karantawa. Sannan akwai ruwayoyin da aka samu ƙari, ruwayar Imam Abu Dawud an samu ƙarin Allahumma aktub li biha indaka ajran, ya Allah wannan sujadar da na yi domin ka Allah ka rubuta min ladanta, wada anni biha wizran, ya Allah ka kankare min zunubi, waj'alha li indaka zukhran, kuma ya Allah ka sanya min ita a cikin taska na ladana, wa taqabbalaha minni, kuma ka karɓa daga gare ni, kama taqabbalaha min abdika Dawud. Wannan shine addu'an da ake yi lokacin da aka yi sujudi tilawa, wato sujada na karatun Alqur'ani. Amma ana yin ta in ana karatun Alqur'ani ana yi, kuma malamai suka ce ita sujudin tilawa din kamar sujudin shukur ne, ko kana kallon gabas ko baka kallon gabas babu laifi zaka iya yi, ko kana da alwala ko baka da alwala. An fi so mutum in zai ɗauki Qur'ani zai karanta Qur'ani ya zanto yana da alwala, amma sai ka zo kana karatun baka da alwala a wannan lokacin, babu laifi idan ka yi wannan sujada ta tilawa. Wallahu ta'ala a'lam. Sai mai tambaya na gaba yake ce assalamu alaikum malam, ina tambaya kamar haka, menene yasa mai jan bakinka idan zai soma karatu sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim kawai, ba zai karasa da bismillahir rahmanir rahim ba, sai kawai inji ya fara karatu? To Malam Abubakar, wannan tambayan ka ne. Malam, me yasa baka karanta bismillah? Da kai kawai ake yi ba ko da karatu ake yi insha Allah. Allah ya samu dace. Sai wannan mai tambaya yake cewa malam, mutum ne ya kasance fakiri, bai da halin ba da zakkan fidda kai, to shin ya halatta ya bayar daga wanda aka kawo masa ko kuma ba sai ya fitar ba tunda bai da shi? A'a, mutum bai da shi yanzu banda abin da zan fitar da zakkan fidda kai. Zakkan fidda kai shine wanda ake bayarwa bayan an gama azumi, wanda jiya kamar an yi tambaya akai muka ce dalilin ta shine dan mutum ya tsarkake azumin shi daga kurakuran da yayi, kuma ciyarwa ga miskinai. Idan aka tara maka yanzu kai ma ka zama mai fitarwa, ba wanda za a ba ba kuma. In aka kawo maka da yawa to yanzu kai ma wajibi ne sai ka fitar. Sai ka ɗibi iya abincin da zaka ci yau. Dama ka'idanta shine, misali ana dafa kwano ɗaya a gidanka, sai ka tashi a ranan da zaka fitar da zakkan kana da kwano biyu, to sai ka cire wannan kwano ɗayan da ake ci a gidanka, abinda ya hau na abincin da kake ci a ranan a ciki zaka cire. To don haka in aka tara maka da yawa to kai ma yanzu ka fita daga cikin masu karɓa, ka koma cikin masu bayarwa. Wallahu ta'ala a'lam. Ce malam, ta yaya mutum zai yi adalci a gurin mata biyu? Ɗaya yaranta huɗu, ɗayan kuma yaranta biyu, ma'ana wajen ba su kayan masarufi da kuma sauran abubuwa rayuwa na yau da kullum. Sai ka irga adadinsu. Sai ka irka ce wancan ɗaya yaranta huɗu sun zama su biyar kenan ko? Wancan yaranta biyu sun zama su uku kenan. Kaga da biyar da uku ai akwai bambanci ko? Yawwa. To ba wai ana nufin adalci ba ne yanda ka ba mutum uku abinci haka zaka ba wa incan mutum biyar din, a'a. Kowa zaka ba su gwargwadon iya abin da zai ishe su, shine aka yi adalci. Ba wai in ka ba da sabulu guda ɗaya a nan ma nan ma guda ɗaya zaka bayar ba, a'a. Ita wancan tana da yara da yawa. In ka ba wancan sabulu guda uku da ita da 'ya'yanta, wancan zaka ba ta guda biyar da ita da 'ya'yanta. Wannan in kai haka ba zalunci ba ne, Ba shi ake kira rashin adalci ba, wannan shine cikakken adalci. Na'am, wannan shine. Sai tambaya ta ƙarshe, yana tambaya ne akan ya ce shi almajiri ne makarancin Alƙur'ani. Na ji wasu malamai na sunna sukan ce faɗin sadaqallahu azim bayan an gama karatu ba sunna ba ne. To haka ne, wannan malamai ne na baya-baya suka ga wannan kalman yana da kyau sai ake cewa, amma ba a samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ko sahabbai ko tabi'ai ko tabi'ut tabi'i. Kalmar sadaqallahu azim, Allah madaukakin sarki mai girma yayi gaskiya, kalma ce mai kyau. To amma kuma ba ita ya dace a wurin ba, saboda hadisin Imamun Nasa'i, hadisin na Aisha wanda Imran ya karbo daga Urwatu bin Zubair, ya zo ya tambayi na Aisha, ya ce, ya ke Aisha, ya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake idan ya zauna a wani wuri ko ya tashi a wani wuri ko ya yi karatu? Ya yi tambaya. Sai na Aisha take cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa zama a wani wurin zama ba. Sai ta ce wala tala qur'anan, kuma bai taɓa yin karatun Qur'ani ya gama ba, ko kuma ya yi sallah ya ɗan zauna a wurin ya jima, face in ya tashi daga wurin sai in zai tashi sai ya faɗi wasu kalmomi. To shine a ƙarshe sai ta ce ni ma sai na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan kalmomin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika. A wata ruwayan ashhadu an la ilaha illa anta, a wata ruwayan la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan shine addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Ya zauna wuri an gama hira za a tashi sai kowa ya wannan, ana kiranta kafaratul majlis. To haka a cikin karatun Qur'ani, in an gama karatun Qur'ani to wannan shi ya dace a ce. Amma in ka ce sadaqallahu alazim babu laifi, babu laifi in ka ce haka din, amma wannan shi ya dace ka ce subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wannan shi yafi dacewa. Amma kar ka ji mutum ya ce sadaqallahu alazim ka ce amma babu laifi, magana ne mai kyau, amma kuma babu wani hadisi da ya nuna cewa in an gama karatun Alkur'ani haka ake cewa. Malamai ne na karatun Alkur'ani suka ga kalma ce mai kyau, wasu daga cikinsu sai suke karanta wannan bayan sun gama karatun Alkur'ani. Wallahu ta'ala a'lam. Sai karatunmu jiya mun ɗauko wata aya da ta tattaro dukkan hukunce-hukunce na rayuwar duniya, wanda in dai al'umma suna so su ji daɗin rayuwa dole sai an bi ƙa'ida na wannan aya, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta bayinsa da cewa su ne waɗanda ba sa shirka, sannan ba sa kashe ran da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a kashe, sannan ba sa yin zina. To shi yasa a ƙarƙashin wannan kowane annabi da Allah Maɗaukakin sarki zai aiko shi, sai ya aiko shi da wasu abubuwa guda biyar wanda zai kula na al'ummarsa. Na farko, hibzuddin, wajibi ne akan shugaba ya kiyaye ma mutane addininsu, kowa ya addinin shi, kada wancan ya takura ma wancan, kada wancan ya takura ma wancan, kar wancan ya hana wancan addininsa, kar wannan ya hana addininsa. Hibzuddin, kiyaye addini. Kaga ai shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce su bayin Allah na ƙwarai su ne ba sa shirka, ba sa hada Allah madaukakin sarki da wani a cikin addini. Sannan akwai hibzun nafs, kiyaye rayukan mutane. Wannan wajibi ne akan shugabanni, kiyaye rayukan mutane, kamar yadda za mu yi bayani a nan gaba. Sannan hibzul aqal, kiyaye hankulan mutane wajibi ne. Kada a dinga shigowa a cikin gari a bari ana shigo da abin da mutane za su sha hankalinsu ya gurbata. Lokacin da mutum ya sha wani abu hankalin shi ya gurbata, to zai iya aikata abubuwan nan guda uku da Allah ya lissafo. Ya sha wani abu ya kusan mai da hankali, zai iya kisa, zai iya aikata zina, zai iya ganin akuya ma ya sunkuya ya bauta mata ko ya mata sujada lokacin da yake cikin maye, ba abin da ba zai faru ba, saboda hankalin shi ya gushe. Hankalin shi ya gushe. Sai hifzul ird, kiyaye mutuncin mutane. Kiyaye mutuncin mutane shine malamai suke hada shi da annasal, kiyaye tsatso, kar a bari ana zinace zinace a cikin garuruwa. Sai hifzul mal, kiyaye dukiyar mutane, kar a bari wannan ya saci dukiyan wannan, ko kuma wannan Ya ƙwace ma wannan dukiyarsa. To kaga dukkan wannan aya ta tattaro inna siffofi, abubuwan da ake kira da duniyatul khams, wanda kowane annabi Allah madaukakin sarki yana aiko shi da wannan abubuwa guda biyar, wanda in mutane suka kula da su to za a samu tarbiyya da zaman lafiya a cikin al'umma. Malam sai ya ƙara maimaita mana aya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Allah madaukakin sarki yake cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Na daga cikin siffofin bayin Allah mai rahama, ba sa hada Allah madaukakin sarki da wani a cikin bauta, wanda jiya mun yi bayanin shirka ya kasu kashi biyu, wasu malamai suna karawa yakan kai kashi uku. Akwai babban shirka wanda kai tsaye yana fitar da mutum daga musulunci. Akwai karamar shirka shine riya, wanda shi kuma yana bata aikin da aka yi ne kawai a wannan lokacin. Akwai kuma shirka boyayya, shirkul khafi, boyayyar shirka wanda mutane sukan aikata haka amma wasu ba su sani ba, wanda hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu misalai akan haka. Wani ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa laula Allahu wa fulan, ka ai jiya da ba dan wane ba, ba dan Allah da wane ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, kar ka hada Allah madaukin sarki da wani, kar ka ce da, sai dai ka ce sannan, da ba dan Allah ya taimake ni ba sannan wane ya taimake ni, haka ake cewa. Karka ce da ba dan Allah da wane ba. To akwai irin wannan ƙananan abubuwan wanda mutane da yawa ba su san shi ba, a ɓoye yake. Shine malaman tauhidi suke kira shirkul khafi, wanda mutane da yawa ba su sani ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin haka. To dukkan wa'innan guda uku bayin Allah na gari na kware ba sa haka. To shi kuma Allah madaukakin sarki yayi alƙawari, kamar yadda Doktor ya mana tafsiri a cikin Suratul Nur, wanda Allah madaukakin sarki yayi alƙawari duk al'umman da take so ta yi zaman lafiya to dole sai ta bi wannan ka'idar. Allah yayi alƙawari, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Sai Allah ya ce sharadin shine ya abudunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ya ce Allah ya muku alƙawari zai ba ku shugabanci a bayan ƙasa, zai ba ku mukamai, zai ba ku duk abin da kuke so a bayan ƙasa, kamar yadda ya shugabantar da musulmai waɗanda suka wuce kafin ku. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce sai kun yi aikin kirki ba, sai kun yi imani kun aikata aikin kirki. Sannan ya ce za mu ba ku zaman lafiya cikakke. Yaushe za a ba da zaman lafiya? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da sharaɗin ya ce amma fa ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Za ku samu zaman lafiya ne idan kuna bauta mun, ba ku haɗa ni da wani. To kaga wannan aya, bayin Allah na gari masu hangen nesa su ne in suka ga abubuwa suna faruwa a ƙasa wanda bai dace ba, sai su fara duba kawunansu tukunna, wai me muka yi Allah Maɗaukakin sarki? Me yasa da muna cikin aminci yanzu muna cikin tsoro? Me yasa da akwai yaulon arziki akwai albarka yanzu babu? To sai su fara makansu hisabi kafin kuma su hango laifin wasu. To sai gaba ta biyu, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah. Ba sa kashe ran da Allah madaukakin sarki ya haramta a kashe. Wato babu babban laifi a wurin Allah madaukakin sarki irin zubar da jini, a kashe rai. Allah madaukakin sarki yana fusata, yana yin fushi lokacin da ake zubar da jinin mutane. To rayukan da Allah madaukakin sarki ya hana a kashe guda biyar ne. Na farko, nafsul mu'min, ran mumini, haramun ne a kashe ran mumini. Nassi a cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki yake cewa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya kashe ran mumini da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakonsa shine wutan jahannama, Khalidan fiha, zai dawwama a ciki. Wa ghadiba Allahu alaihi, sannan Allah ya yi fushi da shi. Wa la'anahu, Allah ya la'ance shi. Wa adda lahu azaban azima, kuma Allah ya mai tanajin azaba wacce take mai girma. Kajiba fa abubuwa da dama. Na farko jahannama, na biyu zai dawwama a ciki, na uku fushin Allah, na huɗu la'antar Allah madaukakin sarki, na biyar azaba mai girma. Babu wani laifi a cikin Alkur'ani da Allah ya ambata wanda ya jero mishi irin wa'innan abubuwan ban tsoro fiye da kashe rai. Duk wanda ya kashe ran mumini da gangan, to ga sakamakonsa. To kaga wannan ai ba shi da matsala a nan, a ba mu da matsala a nan. Kowa ya fahimci cewa kashe ran mumini haramun ne. To wanda ba mumini ba fa, kenan za a iya kashe shi? A'a, ba za a iya kashe shi ba. Wanda ba musulmi ba fa, za a iya kashe shi? A'a, ba za a iya kashe shi ba. Rai na biyu shine nafsu zimmi, ran wanda yake ba musulmi ba amma kuma ya yadda ya zauna a cikin kuku musulmai, haramun ne ku kashe shi. Shi ba musulmi ba ne amma ya yadda ya zauna ya mu'amala da kuku musulmi. To shine a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama irin su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in kun yadda za ku zauna a cikin mu, to za ku dinga ba da jizya. Eh, za ku dinga ba da jizya, za ku dinga ba da haraji. Shi ya amince tunda ya ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbansa da yanda sahabbai suka samu zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali. Da ana cikin yaƙi da tashin hankali, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, duk wani zalunci da ake sai haramta shi. To wasu sai suka yadda cewa lallai za su zauna a ƙarƙashin musulmai, za sun yadda za su dinga biyan jizya, za su zauna a ƙarƙashin shari'ar musulunci amma za su dinga ba da jizya. To irin wannan haramun ne ka kashe shi. Idan ka kashe shi, Allah maɗauki sarki ba zai baka ba. Wannan shine rai na biyu, wanda a yanzu malamai suka ce a yanzu babu irinsu, tunda babu inda ake shari'a 100%, to da wahala ka samu irinsu wanda yake ba musulmi ba ne, ya yadda ya zauna a ƙarƙashin shari'ar musulunci amma zai dinga biyan jizya. Yanzu babu su. To sai rai na uku da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a kashe shine al-mu'ahad, kafirin alƙawari, wanda akwai alƙawari tsakaninku da shi. Shine man bainana wa bainahu ahadun an yabqa fi baladi, wanda ya yadda ya zauna a cikin musulmai kuma ya yadda ba zai cutar da su ba. To shine har Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa man qatala mu'ahadan lam yurih ra'ihatal janna, duk wanda ya je ya kashe kafirin amana to ba zai ji kanshin aljanna ba, ballantana ma ya shiga ciki. Ashe kenan akwai wanda ba musulmi ba amma kuma akwai amana tsakanin shi da musulmai, ba zai cutar da su ba, su ma ba za su cutar da shi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya je ya ganganci ya kashe irin wannan, to lalle ba zai ji kanshin aljanna ba. Sannan sai na huɗu ko na uku, almusta'min. Akwai wanda ba musulmi ba, kafiri wanda yake ya nemi amincinku. Mutum ne kuka bashi visa ya zo ƙasarku, ko zai yi wani aiki ko zai yi karatu, to yanzu wajibi ku bashi kariya, wajibi ne ku bashi kariya, tunda ku kuka yadda ya shigo, kun bashi visa ya shigo ƙasarku kuma ba musulmi ba ne. To yanzu duka haƙƙin shi, haƙƙin ran shi yana kan ku da kuka ce ya shigo, haƙƙin shi yana kan shugabanni su bashi kariya. In suka yi sakaci wani abu ya same shi, to Allah Maɗaukakin sarki zai kama su kamar sun ci amana kenan. Sun ce ka zo ƙasanmu akwai zaman lafiya, akwai aminci. Kaga kenan in ya shigo dole a bashi kariya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ake kira al-musta'min, wanda ba musulmi ba amma kun bashi amana, kun ce ya zo ƙasar ku, kila akwai wani aiki da zai muku, kila injiniya ne akwai wani aikin da aka bashi, kila koyarwa zai yi, kila ya zo wani abu ne. To wajibi ne wannan, ana kiran shi musta'aman. Wannan ba a kashe shi, ba a kashe shi, haramun ne a kashe shi. Sannan wasu malamai suka ce almusta'amin din yana iya zama ya zo wani kasuwanci ne, kila ya zo ya siya daga gare ku ko kuma ya zo ya saida muku. To kada ku yaudare shi ku ce ai ka zo garinmu kaza kaza kaza, in ya zo kuma sai a kashe shi.
Ko in ya zo sai ya ga babu aminci, in ya zo sai ya ga ba a bashi kulawa ba. To duka wannan Nabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a kashe su, duk da cewa ba musulmai ba ne, wajibi ne shugabanni su ba su kariya. To wannan yake nuna mana ashe kenan da a ce misali ana jihadi wanda yake ya cika sharuɗa, wanda zai je jihadi fa duka sai ya san wannan. Wanda zai zo ya ce yanzu a je a yi jihadi, ko kuma ya janyo maka aya ya ce ai Allah madaukakin sarki ya ce wa qatilul mushrikina kafa, ai a kashe su gabaki ɗaya, sai ya janyo rabin ayan sai ya bar rabi, ba zai fassara sauran ba. To kaga ashe kenan ashe akwai wa'inda ma haramun ne a kashe su, amma ba musulmai ba ne, amma kuma haramun ne musulmi ya kashe su. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce in ka kashe shi ba za ka ji ƙarshen aljanna ba. Ba fa musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. To ballantana kuma mutum ya kashe musulmi mumini. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a rasa ran mumini guda ɗaya, gwara duniyan nan ta tashi yafi a wurin Allah madaukakin sarki da a zubar da jini mumini guda ɗaya. To dukkan wannan, duk wanda suke bayin Allah madaukakin sarki na ƙwarai na gari suna kulawa da wa'innan. To kaga wannan shi ma ba ƙaramin karatu ba ne wanda yake kowane musulmi ya kamata yi, musamman mu da muke Najeriya, mu da muke rayuwa a cikin mutane daban-daban. Ashe wajibi ne a matsayinka na musulmi ka san irin wannan hukunce-hukuncen. Ya za ka yi hudda da shi, ya za ka yi kasuwanci da shi, an halatta maka ko an haramta maka, za ka iya koyon karatu a wurin shi, za ka iya koya mishi wani abu, za ka iya ba shi aiki. To duka wa'innan yana ƙarƙashin wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, sannan wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Ba sa kashe rayukan da Allah ya haramta a kashe. Dukkan wannan Allah ya madauke sarki ya haramta a kashe su. Shi yasa sai ce illa bil haqqi, sai da wani haƙƙi. To yanzu menene illa bil haqqi din? Shine sai mu koma cikin suratul Baqara, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl. Ya ku wanda kuka yi imani, Allah madaukakin sarki ya sanya muku kisasi fil qatla ga wanda aka kashe shi. Al hurru bil hurri, wanda ya kashe ɗa mai yanci, to hukuncin shi shine sai a je wurin alƙali. Ita shari'ar musulunci hatta malami bata bashi ikon ya kashe wani ba. Shi malami zai ba da fatawa ne, alƙali shi yake da wannan hukuncin. Malami zai ba da fatawa ne, eh wane yayi kisa, to a cikin Alƙur'ani Allah madaukin sarki ya ce kaza da kaza da kaza, wanda ya kashe mai yanci to shi ma a kashe shi. To yanzu sai alƙali ya bincika wane ya kai kisan ma kala nawa ne a cikin addinin musulunci. Akwai alqatlul amdu, kisa da gangan. Akwai alqatlul khata, kisa na kuskure. Akwai shubuhul amd, kisa da ya kama da gangan. Misali mutum sai ya ɗauki wani abun, wani sanda sai ya daki wani. Kaga ai akwai bambanci da wanda zai ɗauki bindiga. Wanda ya ɗauki bindiga ya harbi wani kai tsaye za mu ce dama zai kashe shi ko? To amma sai ya ɗauki sanda. Kaga yayi kama da gangan. Sanda takan ana iya buga ma mutum ya mutu kuma yana iya yin rai. Amma mafi rinjaye in aka harbi mutum, in aka harbe shi a wani wurin da zai iya rasa ran shi, dama za mu ce an harbi wani zai mutu. To akwai shubuhul amd, abin da ya kama da gangan. Wannan duka yana ƙarƙashin alƙali, shine zai duba ya ga to wane yayi kisa, kafin a yanke mishi hukunci wani irin, kafin a mai kisasi yanzu wani irin kisa yi. To shi yasa sai Allah ya ba mu al-hurru bil hurri, wanda ya kashe bawa, a ya kashe da, hukuncin shi a kashe shi. Wal abdu bil abdi, bawa in ya kashe bawa to shi ma za a kashe shi. Wal untha bil unsa, mace in ta kashe mace za a kashe ta. To duka wa'innan su ne. Haka in aka zo wurin ciwo, Allah madaukakin sarki ya gaya mana ai akwai ya tabbatar da hukuncin a cikin Attaura da Injila. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi, in wanda ya kashe rai a kashe shi in sharuɗa sun cika. Wal aina bil aini, wanda ya cire ma wani ido shi ma a cire nashi. Wal udhna bil uzni, wanda ya cire ma wani kunne shi ma a cire nashi. Wal anfa bil anfi, wanda ya cire ma wani hanci shi ma a cire nashi. Wal juruha qisas, wanda ya ma wani ciwo, ya ji ma wani ciwo shi ma sai a je a warkar da wancan, a kai shi asibiti, a yi ta biyan kuɗi har a gama. Idan bai mutu ba sai a dawo sai a ce to za ka biya duka kuɗin da aka kashe mushi a asibiti, kuma sai a ƙara mushi da wani ta'aziri, wani tsoratarwa wanda ba zai ƙara ji ma wani ciwo ba. To dukkan wa'innan suna ƙarƙashin illa bil haqqi, Ba a kashe mutum a cikin addinin musulunci sai da wani haƙƙi. To suna nan ayoyi da dama, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi yake cewa la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalasin. Da Allah madaukakin sarki ce sai da haƙƙi, to jinin mutum musulmi baya halatta a zubar da shi sai da wasu haƙƙoƙi guda uku. Na farko, annafsu bin nafs, wanda ya kashe rai to hukuncin shi shi ma kisa, hukuncin shi a kashe shi. Sai na biyu kuma sai ya ce wanda ya zina, sharuɗa sun cika a kansa, an tabbatar shaidu, an samu shaidu guda huɗu, ya tabbata cewa gashi nan yana yin zina. To in ya taɓa aure to hukuncin shi shine a kashe shi, a jefe shi ta hanyar jifa. In bai taɓa aure ba sai a mai bulala 100. Wasu malamai suka ce da kuma ƙarin a kulle shi ko a kore shi daga garin, a daina ganin shi daga garin har shekara ɗaya sannan sai ya dawo gari, ko a kulle shi a kai shi prison har na shekara ɗaya sannan sai a fito da shi. Kaga lokacin mutane sun manta da laifin da yayi, saboda kada wani ya kalle shi ya koyi da shi, shine hikimar yin haka. To sai kuma wanda ya bar addinin shi, wanda ya fita daga addinin shi ya yi ridda. To amma fa dukkan wannan hukuncin ba a hannun ɗaiɗaikun mutane yake ba, ba a hannun ɗaiɗaikun mutane yake ba. Ba za ka ga wani kawai ya kashe wani ba sai ka ce ya yi kisa, ni ma bari in mai hukunci. A'a, abin yana wurin ulul amri ne, yana wurin masu faɗa aji, yana wurin shugabanni. Ba haka kawai mutum zai ga wani ya cire ma wani hannu ba sai ce to ni ma bari in cire mishi hannu. A'a, ko ya ga wani ya cire ma wani ido sai ce ai Allah ya ce wal ainu bil ain, sai ka cire mishi ido. A'a, dukkan wannan Allah madaukakin sarki ya mika shi ne wurin shugabanni. To Allah madaukakin sarki ya ce duk al'umman da ya zanto tana zubar da jini, duk wanda yake zubar da jini sai kaga shi baya so a zubar da jini shi, wanda yake cutar da mutane shi baya so a cutar da shi. To shine malamai suke cewa kaga duk wanda ya haka yayi kama da Yahudawa kenan, wanda Allah madaukakin sarki ya hana mu mai kamanceceniya da su, wanda su kullun suna so a zubar da jini amma su ba sa so a zubar da nasu, kullun su ba sa son mutuwa, rayuwar suke so. To shi kuma hikimar Allah madaukakin sarki ce to tunda haka ne kana son ka rayu, in kana son ka rayu to me yasa zaka hana wancan rayuwa? Kana da hannuwa, me yasa zaka cire ma wancan hannu? Kana da kafafuwa, me yasa zaka cire ma wancan kafa ba da haƙƙi ba? To Allah madaukakin sarki ya ce sai kaga masu yin barnan nan, wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minal ladina ashraku. Ce sai kaga sun fi kowa son jin daɗi, sun fi kowa son jikinsu, amma su kuma za su iya zubarwa, za su iya kisa, za su iya kaza, za su iya kaza. To shi kuma Allah madaukakin sarki saboda ya toshe wannan barnar sai ya sa wannan hukuncin cewa an-nafsu bin nafs, wanda ya kashe shi ma a bi ka'ida sai a kashe shi. To daga cikin haƙoƙin da Allah madaukakin sarki ya sanya ɗin shine ya sanya hukuncin zina, hukuncin liwaɗi, shi ma kisa ne a cikin addinin musulunci. Shine irin aikin mutanen Annabi Lut wanda Allah madaukakin sarki ya haramta shi, wanda wannan yanzu ya zama ma wasu sana'a, wanda shi kadai kawai ya isa Allah madaukakin sarki ya saukar da musiba a bayan ƙasa. Wanda ayoyi a cikin Alƙur'ani da yawa mun ji yadda Annabi Lut ya ta fama da mutanensa, ya yi ta gwagwarmaya da mutanensa akan su daina wannan mummunar ɗabi'a ta namiji ya je ma namiji, mace ta je ma ‘yar uwarta mace, wanda al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama su suka tattaro duka suna yi. Duk irin wa'innan ayyukan zaka ga misali mu ɗauki Annabi Shu'aib, mutanensa tauye mudu suke yi, tauye ma'auni suke yi, ana yi a cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kawai yasa Allah madaukakin sarki ya halakar da su. Mutanen Annabi Lut su kuma ga irin aikin da suke yi, shi ma sai ka samu a zamanin nan ana yi. Duk al'umman da suka yi wani abu aka halakar da su, sai ka ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama subhanallah ta tattaro irin wannan laifuffukan tana aikatawa. Shi yasa sai malamai suka ce ai dama hukuncin wanda ya anshi gadon wani ba gadon su ba ne, sai suka gado daga wani al'umma suka kwato wani haƙi wanda ba nasu ba sai suka sa kansu. To ai hukuncin dama wanda ya cinye gadon wani shi ne Allah madaukakin sarki ya ce wutan jahannama ne sakamakon sa in bai tuba ba.
To sai mutane suka janyo makansu. To Allah maɗaukin sarki sai ya sanya wa'innan ƙa'idoji da dokoki. Wanda ya zina, hukuncin shi in yana da aure shine a jefe shi, kamar yadda tafsiri ya gabata da malam ya mana farkon suratul Nur, da wa'innan hukunce-hukuncen aka fara. To haka Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani yake faɗa mana surori daban-daban. Na daga cikin surorin da aka yi magana akwai suratul Shu'ara. Allah maɗaukin sarki yake ce musu: ata'tuna dhukrana min al'alamin, ku yanzu za ku dinga zuwa ma maza wanda suke ƴan uwanku daga cikin halittun Allah maɗaukakin sarki, wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, ku bar mata da Allah maɗaukakin sarki ya halitta muku. Ce bal antum qaumun adun, ku mutane ne masu ƙetare iyaka. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya hukuncin wanda yake wannan mummunan aiki shine kisa, shine kisa. Kuma akwai yanda aka siffanta ma yanda za a yi kisa din. Idan alkali ya tabbatar da cewa ga hukuncin shi, ga abin da yayi, ga abin da yayi, aka tabbatar da shaidu, to musulunci ya tanadi hukunci na musamman akan irin wannan. To wannan kaga shi ma sai aka ce hukuncin kisa, to baya cikin wa'incan da aka ce ka aka kashe su. Sai na gaba, bayan mai zina, bayan mai luwaɗi, sai alharaba, wanda yake barna a bayan ƙasa, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana: innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Wannan shi kuma masu fashi da makami, masu tara hanya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tattara su ya ce su ma a cikinsu akwai wanda hukuncin kisa yake hawa kansu. Sai Allah ce sakamakon waɗanda suke yaƙan hukuncin Allah da manzansa, sannan suke tafiya a bayan ƙasa suna yaɗa ɓarna. Yaɗa ɓarna shine sata, mutum ya haura gidanka ya saci kayanka, in baka ci sa'a ba ma ya yi amfani da makami wurin ji maka ciwo, to shi ma akwai hukuncin shi a cikin addinin musulunci. Yana daga cikin wa'inda suke yaɗa barna a bayan ƙasa. Ko a'a, hanya yake tarewa ya ƙwace dukiyar mutane. In dukiya yake kwacewa kawai, shi ma akwai hukuncin shi. In kuma ya ƙwace dukiya ne kuma ya kisa, shi ma akwai hukuncin shi. To sai Allah madaukakin sarki sai ya ba shugabanni dama, ya ba su matakai matakai. Ya ce na farko an yi kattalu, wanda kuka kama shi kuka ga ya cancanci hukuncin kisa, in ya ƙwace dukiyar mutane ma sai ya kashe su, to hukuncin shi ne sai a kashe shi. Aw yusallabu, ko kuma a gicciye mutum, kamar yanzu sai mu ce ai hangin din mutum. Aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yanke hannayensu da kafafuwansu ta saɓani, a yanke hannun dama kafar hagu. Yayi fashi da makami, an kai shi prison, ya dawo ya ƙara yi, an ƙara kama shi, an sa mai wasu shekaru, ya dawo ya ƙara yi, an ƙara, ya dawo ya ƙara yi, ya ce ya tuba ya koma ya ƙara yi. To wannan hukuncin shi shine shugaba ya ba da umarni kawai a kashe shi. Kisan ko ya zama a kashe shi farar ɗaya, ko kuma ya zama a gicciye shi, ko kuma a kore shi ma kwata-kwata daga garin, aw yunfaw min al-ard. In ya damu mutane aka ga ba za a kashe shi ba, ba za a yanke mai hannu ba, ba za a yanke mai kafa ba, to sai a ce kada ya ƙara dawowa garin nan. Ai kaga a zamanin da sarakuna sukan yi haka, sai su sa doka, su sa a ƙara ganin ka a iyakan garin nan, duka ganuwan garin nan, iya garin nan, kakka ƙara shigo mana gari, an kore ka. To wannan akwai shi a cikin addinin musulunci. Ya danganta da menene alƙali ya ga laifin da mutum ya aikata din. Mai kisa ne? A'a. Dukiyan mutane? A'a. Shi sa shi ake yi ya kisa? A'a. In ya ƙwace dukiyar ma sai ya kashe mutum. Dukkan kowanne akwai hukuncin shi a cikin addinin musulunci. To su ne kashi na uku da ya halatta za a iya kashe su. Shi ma hukuncin kamar yadda muka ce ba a hannun ɗaiɗaikun mutane ba, a hannun shugabanni Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora wannan. To amma kafin Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi kisa a matsayin hukunci ko a yanke hannu, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗakar da mu? Eh, shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a wurare da yawa yake gaya mana, da aka zo wurin hukuncin zina sai ce wala taqrabu zina, kar ma ku kusance ta, ballantana ku aikata.
Ce innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Alfasha ce kuma mummunan hanya ce. Kaga ashe sai da Allah madaukakin sarki ya gargaɗi tukunna kafin ya ce ga hukuncin wanda in ya fada ciki ga abin da za a yi masa. Haka maganan kisa shi ma. Haka maganan kisa, Allah madaukakin sarki yake cewa duk wanda ya kashe wani, duk wanda ya kashe wani ko kuma kashe ran mumini ba tare da haƙƙi ba, shi ma sai Allah madaukakin sarki ce mummunan hanya ne wannan, mummunan tafarki ne. Ka ɗauki wani abu wanda ka san zai iya rasa, zai iya sarayar da ran mutum ko kuma zai iya kisa, sai kai amfani da shi wurin mutum. To Allah madaukakin sarki ce shi ma wannan bin mummunan hanya ne. To kaga sai malam ya ce sai aka hada zina aka ce mummunan hanya, haka kisa ma sai aka ce mummunan hanya. To kaga dukkan wannan ɗabi'u ne munana wanda bayin Allah madaukakin sarki masu rahama ko bayin Allah mai rahama ba sa aikata irin wa'innan laifuffukan. Tunda Allah ya ce kar a kusanta, to ba ma sa kusanta ballantana har su aikata. An ce kai ai kisa, to baya faɗin mummunan magana ma ballantana ya aikata. Ai shine ayan da Allah ya fara shimfiɗa da shi. Wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Bai ma mai da maganan da aka yi mushi ba ballantana har ya kai ya ɗauki hannu ya kisa. Lokacin da aka mai mummunan magana sai ce a'a, shi zaman lafiya yake so. To kaga dukkan wannan wasu ka'idoji ne da dokoki da Allah Maɗaukakin sarki yake sanya mana saboda kar a kai ma har lokacin da za a yi maka hukunci din. Kar a kai lokacin da za a yi mutum bulala yayi zina. Kar a kai lokacin da za a iya kashe mutum yayi zina. Kar a kai lokacin da za a iya yanke ma mutum hannu yayi sata. Shi yasa sai aka sanya dokoki. Kai mai kaya sai aka ce ga yanda za ka yi. In ka aje abinka ka kula da shi. In za ka yi bacci da daddare, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi bismillah, ka kulle kofanka, ka kashe wuta, kar ka kwana da wuta domin wuta bala'i ne. Annabi sallallahu alaihi ya hana yin bacci da wuta. Ya ce ka yi bismillah ka kulle kofarka. To kaga duka an baka matakan da zaka bi na wurin ka kare dukiyarka. To shi kuma wancan sai aka ce to kar kai sata. To wanda ya tsallako sai ya buɗe dukiyanka sai ya ɗauka. To kaga shi ya kai kanshi zuwa ga hukuncin da Allah madaukakin sarki ya ce a yi masa. To shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya sanya mana wasu iyakoki da dokoki da kada mu ƙetare ballantana har mu fada lokacin da hukunci zai hau kanmu. To Allah madaukakin sarki sai ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka. Asali kalman zalika kalma ne da ake amfani da shi wurin nuna abu guda ɗaya da yake nesa. Amma akwai ka'ida na larabci da take cewa al-mufradul al-mudafu ya ummu. Ba ana nufin laifi ƙwaya ɗaya ba, ana nufin dukkan wannan laifi guda uku, shirka, kasharai da aikata zina. Duk wanda ya aika ɗaya daga cikin wa'innan yalqa afama, zai haɗu da wani mummunan sakamako a wurin Allah Maɗaukakin sarki, zai haɗu da wani azaba a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ce yudha'af lahul azabu yawmal qiyama. Allah Maɗaukakin sarki zai ta ninninka masa azaba ranan tashin kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, kuma zai dawwama a cikin wannan azaba yana kaskantacce, tozartacce, wulakantacce. To sai aya ta gaba malam.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Na'am, sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa'inda suka aikata wannan ayyuka, Allah ya ce zai ninninka musu azaba, sannan za su dawwama a ciki suna wulakantattu, tozartattu a cikin wutan jahannama. To amma saboda tausayi da rahama irin na Allah madaukakin sarki sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba, sai wanda ya tuba, wa amana, kuma ya imani cikakke da Allah madaukakin sarki, wa amila salihan, kuma ya aikata aikin kirki. To kaga wa'innan sharuɗa ne da Allah madaukakin sarki ya sanya, ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba. Ita ko tuban nan tana da sharuɗa.
Tuba malamai sun sanya sharuɗa har guda biyar, wasu malamai kuma suka sa guda huɗu, wasu malamai suka sa guda uku. Idan tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki ne, to sharaɗi uku. Na farko, mutum ya yi nadama akan laifin, kuma ya daina aikata laifin, sannan kuma ya ɗaura niyyar cewa ba zai koma zuwa ga aikata wannan laifin ba. Shikenan sai Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka. Wasu malamai suka yi ƙari akan haka, suka ce idan akwai haƙƙin mutane akan ka, ka maida musu da wannan haƙƙi ɗin. Sannan wasu malamai suka ƙara na biyar, suka ce ma sai mutum kuma ya tsarkake niyyan ma, sai ya tsarkake wannan laifin ya bari ne saboda Allah Maɗaukakin sarki, ba saboda wani ba. Mutum ne ya zo, Allah kiyaye, ya zo zai haura wani gida, da zai haura wani gida sai ga motar 'yan sanda ta zo wucewa, sai ya fasa. Sai ya fasa wannan laifin, sai ya fasa haurawa. To kaga wannan ko ya bari ba zai samu lada ba, saboda ba ya bari ba ne saboda Allah madaukakin sarki, ya bari ne saboda kada a kama shi a yi mishi hukunci. Amma shi wannan yana zaune haka kawai, sai imani ya zo zuciyar shi, kai, wannan abin da nake taɓa kayan jama'a da nake yi, zubar da jinin mutane da nake yi, wannan bai kamata ba, addini na ya hana. Sai ya nadama, sai ya tuba. To wannan Allah madaukakin sarki zai karɓi tubansa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce sai wanda ya tuba. Haka ayoyi a cikin Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki cikin suratul Anfal ya ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka gaya ma wanda suka kafirce mana, suka bin dokar mu, in suka daina laifuffukan da suke, suka nemi gafara a wurin Allah madaukakin sarki, to Allah madaukakin sarki zai gafarta musu abin da ya gabata. Kamar yadda za mu ji aya ta gaba da Allah madaukakin sarki ya ce ma zai canza ayyukansu, munanan ayyukan ma su zama kyawawan ayyuka. To dole a cikin tuba a samu nadama, dole a samu tsarkake niyyar tuba din saboda Allah madaukakin sarki kai, ba saboda an sa wani doka ba wanda ka san in kai za a yi maka kaza, za a yi maka kaza, sai ka daina. A'a, ka bari ne saboda Allah madaukakin sarki, sannan ka yi nadama, sannan ka nemi gafaran Allah madaukakin sarki. To wannan Allah madaukakin sarki ya ce Allah madaukakin sarki zai gafarta musu. Shi yasa sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, kuma ya aikata aikin kirki, wa amila amalan saliha, ya zo ya aikata ayyuka na gari, to wannan Allah madaukakin sarki zai gafarta mishi. Mutum ne yayi laifi, da yayi laifi sai ya gudu ya bar gari, da ya gudu ya bar gari sai ya tafi wani gari, sai kuma imani ya zo masa, sai aka ga ya zauna a wannan garin, ya ta koyan karatu har ya zama babban malami, gashi nan yana limanci, ya zama liman, ya zama mai wa'azi. Amma fa a garinsu kuma ɓarna yi, sai ya gudu ya bar garin. To sai malamai suke cewa irin wannan da aka ga ya zama mutumin kirki yanzu, sai a yafe mushi laifuffukan da ya yi a baya. Ashe kenan da a ce mutum yana ayyukan barna, sai ya yi nadama, sai ya kawo kanshi, sai ya kawo kanshi wurin 'yan sanda, ya ce wallahi ni nake aikata laifi da kaza da kaza, amma na daina, na yi nadama. To irin wannan sai a karɓe shi, kar a ce a'a ba za a karɓe shi ba, wannan sai a karɓe shi tunda ya tuba, ya yi nadama, ya daina aikin barnan da yake yi, to sai a karɓe shi. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki kai ma idan kana laifi ya ce in ka tuba ka aikata aikin kirki, to Allah Maɗaukakin sarki zai karɓe ka, har ma ayyukan barnan ya canza su su zama ayyukan lada. To kaga wannan yana daga cikin rahamar Allah Maɗaukakin sarki, wannan yana daga cikin luɗufi da ni'ima na addinin musulunci. Idan mutum ya tuba daga wani zunubi, Allah Maɗaukakin sarki a zai gafarta mishi. Amma fa ba tuban kuma da zai zo yayi ya koma ba. Shi ma Allah Maɗaukakin sarki yayi maganin wannan a cikin ayoyi na Alkur'ani, ya ce ba fa tuban gaske ba ne, walaysat at-taubatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an. Ba tuban gaske ba ne wanda sai da mutuwa ta zo yaga zai mutu sannan sai ce ya Allah na tuba yanzu, to Allah fa ba zai karɓi wannan tubar ba. Ba sai da ka shiga hannu ba sannan sai ka ce ka tuba. A'a, kafin ka shiga hannu ne sai ka kawo kanka ka ce wallahi na daina laifin da, to wannan ana so su kuma shugabanni sai su yafe wannan laifin, sai a yafe maka wannan laifin. Kamar yadda Fir'auna yayi, ko shine babban misalin. Fir'auna yayi barna a bayan ƙasa.
Da bokaye suka gaya mushi cewa za a haifi wani wanda zai gaje mulkin shi, zai yi mulki fiye da nashi, yasa aka dinga yanka 'ya'ya maza. Ya bautar da mutane, da ƙarshe ma ya ce kai, in ma akwai abin bautan shine maɗaukaki. Duka ya gama abin da zai yi, sai da ya ga ya zo mutuwa, ya zo mutuwa, yanzu gashi ba yanda zai yi, sai ce qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Yace yanzu na yi imani da wannan abin da, kaga bai san ma Allah madaukakin sarki ba, na yi imani haka ya ce da wannan abin da banu isra'ila suka yi imani da shi, yanzu na miƙa wuya. Kaga sai da ya ga mutuwa. To sai ya ce, sai Allah madaukakin sarki ya maida mushi da raddi, ya ce al'ana, yanzu, wa qad asaita qablu, bacin da ka saba, wa kunta minal mufsidin, ka zama daga cikin mabarnata. To Allah madaukakin sarki ce a ko kadan ba za mu karɓi wannan tubar ba. To ashe tuba shine tun kafin a zo a kama ka akan laifin da kake, ka tuba ka bari, ka tuba ka bari. Idan kai haka ko a wurin Allah madaukakin sarki Allah zai karɓe ka. To haka su ma mutane in ka ce ka tuba, ka bar laifin da kake, ka kawo kanka, ka ce a yafe maka, to su ma mutane su yi haƙuri, sai su yi haƙuri, su daure, su cije, duk da irin ɓarnar da mutum ya yi sai su karɓe shi, sai a yafe mushi laifuffukan da ya yi. Kamar yadda shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai yafe ma wanda ya tuba kafin mutuwa ta zo. Shine akwai hadisi da za mu rufe da shi, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ƙofar tuba ta Allah Maɗaukakin sarki a buɗe take, kuma Allah ba zai daina karɓan tuban bayi ba hatta tatlu ash-shamsu min maghribiha, har sai ran da muka ga rana ta fito daga mafaɗarta. Rana na fitowa daga gabas ta faɗi a yamma. To duk ran da aka wayi gari aka ga rana ta fito ta yamma, to daga ranan ƙofar tuba ta rufe. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa kullun yana shimfiɗa hannayensa da daddare dan ya yafe ma wanda suke neman tuba, wanda suka aikata laifi da rana ya yafe musu. Haka da rana Allah Maɗaukakin sarki yana shimfiɗa hannayensa don ya karɓi tuban waɗanda suka yi laifi da daddare suka nemi tubansa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ba zai daina yin haka ba har sai ran da rana ta fito daga mafaɗarta. To dukkan wannan yana nuna mana ko da mutum ya yi kuskure kai ya ɗeba tsammani. Qul ya ayyuhal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Na'am. Na'am. Na'am, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku wanda kuka yi israfi, kuka yi barna a bayan ƙasa makawunan ku, kuka aikata sabo da zunubi, kar ku ɗeba tsammani daga rahmar Allah madaukakin sarki. Allah yana iya gafarta zunubai ga baki ɗaya. Shi Allah madaukakin sarki yana shirye duk lokacin da ka kwankwasa kofarsa, yana shirye da ya karɓi tubanka kuma ya gafarta maka matuƙar kayi tuba, tuba mai kyau, tuba ta har abada ba za ka koma wannan laifin ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, a kurakurai da muke aikatawa dare da rana ya Allah ka yafe mana, wanda suka kauce daga cikinmu ya Allah madaukakin sarki ka dawo da su kan hanya. Abu kafi mu sanin yadda za ka yi da su, ya Allah ka yi mana maganin su. Allah muna roƙonka duk wani musulmi da yake maka sujada matuƙar yana kaɗaita ka, ya Allah madaukakin sarki yana da buƙata ka biya masa bukatansa. Masu marasa lafiya gida da asibiti Allah madaukakin sarki ya ba su lafiya, masu lafiyan Allah madaukakin sarki ya ƙara musu, wanda suka riga mu gidan gaskiya ya Allah madaukakin sarki kai musu rahama, ka gafarta musu, ka lulluɓe su da rahama. Mu kuma in tamu ta zo ya Allah madaukakin sarki ka sa mu cika da imani. Shugabannin mu muna roƙon Allah madaukakin sarki ya musu albarka, Allah ya musu jagoranci, Allah ya taɓa zukatansu zuwa ga abin da yake so ya yadda da shi. Mu kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yi musu biyayya a inda suka yi daidai. Allah madaukakin sarki ya saukar mana arziki mai albarka da damuna mai albarka. Allah muna roƙonka duk wani mai damuwa Allah ka yaye masa, wanda yake cikin bakin ciki ya Allah ka fitar da shi, wanda yake cikin wani hali na bayan da zai yi Allah ka bashi mafita. Ya Allah ka karɓa mana, ya Allah ka sa mun dace da wanda kake yantawa daga wuta zuwa aljanna. Karba mana azumin mu, ka karɓa mana tsayuwan mu da muke yi ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.
Amin.